Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkan mu sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kuma a cikin wannan shiri namu. A shirin mu na yau za mu kawo muku sabon update da WhatsApp suke ƙoƙarin fitarwa ga waɗanda suke amfani da iPhone, wanda suke amfani da iOS kenan a cikin WhatsApp, ta hanyar ba su damar saka passkey domin accessing WhatsApp ɗinsu. Kowa dai ya san meye passkey, ya san cewa wani unique password ne wanda ake ba wa mutum ya yi amfani da shi, wanda duk wayar da ya je ya saka wannan passkey ɗin, in dai ya saka shi a account ɗin da ake nema, to babu shakka wannan passkey ɗin zai ba shi damar accessing komai nasa na cikin wannan abu. WhatsApp dai a saba da ba su da wannan tsarin, sai daga bisani ne yanzu suke ƙoƙarin fidda shi, ko sun fidda shi ne a cikin 'yan kwanakin nan. Idan mutum ya yi updating WhatsApp ɗinsa, matuƙar yana da iOS, zai iya ganin wannan feature ɗin. Sun ba wa mutum damar creating passkey ta yadda mutum ko da ya kasance ba shi da hanyar da zai karɓi OTP saboda issue ɗin network ko kuma issue ɗin layi, zai iya amfani da wannan passkey ɗin domin ya shiga WhatsApp ɗinsa a ko da kasancewar ta sabuwar waya ce. Idan mutum ya je ya saka lambar sa, akwai inda zai ba da damar da mutum zai karɓi OTP a cikin layinsa, sannan zai saka wannan OTP ɗin guda shida, sannan ya ba shi damar shiga WhatsApp ɗinsa. Sai dai idan mutum ya gagara samun wannan OTP ɗin, za su ba shi option ɗin da zai iya amfani da passkey wanda ya riga ya saita shi tun a WhatsApp ɗinsa tsoho, ba wannan sabon ba. Sai haka da ya saka wannan passkey ɗin, kai tsaye zai shigar da shi cikin WhatsApp. Wannan duk hanyar sauƙaƙawa users ne gurin accessing WhatsApp ɗinsu ba tare da sun sha wahala ba. Kuma muna fatan wannan feature ɗin idan ya zo ku amfana da shi, sannan ku ji daɗin sa. Duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Idan wannan shine farkon zuwan ku channel ɗinmu, muna so ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, yanda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayoyinku. Mun gode.